Ta jama'a, a tunatar da mu ranan nan ai ya ɗauro. Ai wa'azi dole. Wallahi mutum kana gani gashi dan cikin gida da waya duka, wani an ce man musulmi ya fara faɗa. To wani irin tsautsayi ne ya kai wancan? A cewa musulmi musulmi ya ce baya so. In yanzu babu, to da an taɓa haka. To inda wanda ya yi haka, wallahi kar a makara. Wanda aka gaya wa gaskiya sansa ake yi, ba ƙiyayya ba ce. So da haka shi mai wa'azi ɗan baiwa ne, yana baka alheri, kana zaginsa yana komawa. Mai wa'azi, ku tuna cutar da kangararrun bayi suka yi zamanin Annabi Nuhu, manzo na farko, alaihi salam. Ya ga cutar da suke mar, duka suna dukansa, zagi suna zaginsa, har a dake shi ya galabaita, sai ya ji sanyin dare ya tashi, sai ya koma bakin wa'azi. Wahala ta yi wahala. To ya jama'a masu kwakwatantawa na wa'azi, da Allah maɗauki haƙuri. Ba aiki ne na wasa ba, sai albarka. Wallahi mai karantar da mutane alheri, har tururuwa sai ta ce mar Allah ya gafarta mana. Mu'allimun nasa alkhaira yastaghfiru lahu kullu shay. Har kifi cikin ruwa, har tururuwa a ramunta da itatuwa, in mai karantar da mutane musulunci zai wuce sai sun ce Allah ya gafarta mana, Allah ya maka gafara, Allah ya samu dace. Jama'a, yanzu idan mutum ya zo ya ce maka su a garinsu tsirara suke tafiya, idan muka kyakkyawar shiga muka fito muna tafiya, ya zo ya ce to amma farfaganda ko ya daina sa kaya ko ya daina sa rawani, sai ya je gefe sai yana gwalo. Ce menene ka sa rawani? Sai kuma ka cire rawanin ka ajiye. To ka zauna tik kamar sa. Yaya mutum? Hausa suka ce wai an ce makaho ga ido, ya ce wannan abu mai wari. To kaga ba makahon, a makahon zuci ne wancan. Makafin da yake ido ne kawai ya taɓu, wannan ai suna gani. To ba su bane. Saboda haka idan wanda bai gane darajar wa'azi ba ya zagi mai wa'azi, to mu masu wa'azi karfa mu fusata, mu ce masa ko mu kula. Ya ce wala qad amurru ala la'imi yasubbuni famarartu thammata qultu la ya'anini. Da yawa zan wuce wanda shi baya ganin girman Allah yana zagi na, na zargi na, ya zagi kaza kazanka be a ban fasa bi ta gumba, ni dai na san aiki na mai kyau ne. Famarartu sai na shuɗa sammata ta can din, yayi zagin sai ce la ya'ani ni ba ne kake nufi ba, ka san wanda kake zagin. To do wanda yake wa'azi, kan wani ya kuskura a cikin mu ya ce zai ɗauki fushi. Wallahi kafirci ya fi kowane ciwo zama bala'i. Munafunci ya fi kowane ciwo zama bala'i. Jahilci ya fi kowane ciwo zama bala'i. To a kira ka consultant a asibiti, idan abu ya rikice wa yin likitoci ma ce kai ne za a kaiwa, sannan sai aka zo kuma ka falle wani mai ciwon sankarau da mari fal ya faɗi. A ce ya aka yi sankarau? Aka ce likita ne ya mare shi, consultant. A ce kai consultant za ka mare mai ciwon? Ya ce zagi na yayi.
To ina consultant ɗinsa? Ai bai dace mai wa'azi ya ajiye wa'azin a koma ana waƙar madaɓa da shi ba. Ko ba haka ba? Ku duba shekara 50,000 fa Annabi Nuhu mai wa'azi yayi suna zaginsa. Wallahi duk da haƙurinsa sai da ya samu wani guri ya tsaya ya kai ƙararsu gurin Allah. Ya ce, Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Allahu Akbar. Annabi Nuhu alaihi salam ya samu wani guri ya yi addu'a ga Ubangiji, ya nuna aikin da Allah ya ɗora masa fashe bai yi ƙasa a gwiwa ba. Ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na Allah, inni da'autu qaumi laylan wa nahara. Allah, na yi ta wa'azi, ina kiran mutane na ila siratin lahil mustaqim, lailan da daddare na yi, wa nahara na yi cikin yini. Duk da jajircewar in yi da rana, in yi da daddare, amma mutanen can falam yazidhum du'a'i illa firara. Kiran da nake musu zuwa ga kaɗaita ka da ibada bai ƙara musu komai ba illa firara, sai gudu. Da sun gani radadadada kaman wani abu ya ɓarko zai kama su. Duk da sun fashe sun bani, ni ban daina wa'azi ba. Wai ni kullama da autuhum, kuma tabban ni Annabi Nuhu yana gaya wa Allah, kullama da autum, duk sanda na kira su don tauhidin nan, litagafira lahum, gani da kyakkyawan manufata dan ka musu gafara, ba na son su mutu da kafirci ko munafunci. Na kira su domin ka musu gafara ya Allah. Allah ka san abin da yake raina, ina kiran su ne dan ka yi musu gafara. Saboda zolaya, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya yatsunsu cikin ramukan kunnuwansu, wai ba su ji ba ma, balle wai in ji daɗi. Sai na yin kallon su ina nunawa ko da hannu ko da meye dai dan su gani. Wasu daga shau thiyabahum, sai su lullaɓe kansu, ba su jin ba, to ba su ganin ba ma. Ko wa'azin ta hanyar yaren kurame za a yi, ba sun ƙi ji ma. Wa'azarru su ci gaba da zunubin da suke yi kamar ma ba a taɓa yi musu wa'azin. Wastakbaru, su yi wani irin girman kai. Kai mai tambaya da zaka ce wani iri? Allah ya ce istikbara, girman kan da ya amsa sunansa, ya ƙura geji. Allah ya tsare mu. Ban daina wa'azi ba ya Allah. Thumma samma ne inni, ni Annabi Nuhu, la'autuhum jihara, na kira su a bayyane, kowa ya ji na kusa da na nesa. Summa inni da'awtuhum jihara summa inni a'lantu lahum, sannan ni na ba da sanarwa domin su zo a gaya musu zan yi wa'azi lokaci kaza. Don Allah yanzu wannan an yi jihara, an ba da sanarwa, a ɓoye kenan. Wani sai su sai riƙa tara mutane da masu yara da waye da masu kuɗi da marasa kuɗi. Wa asrartu lahum, sai na dinga zuwa har gidansu ina musu wa'azin a asiri. Israra a cikin rufin asirin, ba a ganin ba, daga ni sai su.
Sai Ubangijinmu da ka aike ni zuwa gare su. To wannan wa'azi da kake a bayyane, a sanarwa, a ɓoye, me yake kunshe cikin wa'azin? Faƙultu astaghfiru rabbakum.
قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Faƙultu, sai na ce, istaghfiru rabbakum. Barkanan kun zage ni ko kun dake ni, ni ba wannan ne damuwa ba. Istaghfiru rabbakum, ku tuba, ku musulunta, ku nemi gafara Ubangijinku. Kar gaban ku ya faɗi kun yi wancan laifin. Ga Allah nake kiran ku, shi ku Allah innahu kana gaffara, lalle shi Allah ya kasance mai yawan gafara, zai yafe muku, ku tuba kawai. Ku duba kyan hali irin na mai wa'azi. Ko ya rama zagi ne, ko ya daina ya ce yara sun hana shi, ko ya ce mata sun hana shi. Wallahi da ni da Sheikh Yusuf Sambo da Malam Sa'id Hassan Jingir da shugabannin malamai da ku da muke tare da ku, wallahi ina wa kaina nasiha, ina muku, wallahi duk wanda yake son ya zauna lafiya da mu, kada ya ba mu shawara ya ce mu daina wa'azi. Dan ba saya muka yi ba, wa ya ba mu? Da mu da muke wa'azin da ku da kuka ansan, baiwar waye? To wallahi mu riƙe ta da kyau.
Allah ya ba ku kariya mala.
Dan da ya cikin Alkur'ani mai girma Allah ya riga ya gaya mana dan kar mu batan kai, ya gaya mana hatsarin 'ya'ya da hatsarin mata da hatsarin abokai waɗanda ba sa son wa'azi. Wasu zai ga za su je wa'azi sai to da me za ka bar gidan gashe ana austerity measure, ana yunwa, ana wahala, kana gidan ma cefane ya hau kanka, balle ka je Adamawa. To walan ba ku kuɗin ringa tsutsunkawa. Idan kuna yin kunu da suga, ku yi koko a raba. Amma wa'azin nan da kuke ganin Allah da sai na je. Yawa, ko kwanku ba zai tare ni ba, ko kona ba zai tare ku ba. Mu ba Allah gaba ɗaya. Wata za ta zo ta dubi idan ka ta ce maka saboda ta ɗaura a tamfa ko don ta ci kaza da farfesu kar kai wa'azi. Ya ce ke za ki zama shi umi, wallahi barin fara ta kanki kar ki ƙara. To balle balle ɗa namiji da ya ta mata, ku zo ku ganni da haƙori na 30 dalla komai haukan mutum, wani ɗa ne ya girmi ubansa? Wani ɗa ne ya girmi ubansa? Ga ɗa ga uba, wa zai je ɗebo wani ruwa? Sai ka wuce zai kai kamar agwagwa. Agwagwa ma mutane ya basu gamsu da ita ba, musamman Hausa. Sai ce ka a ringa yin hali na 'ya'yan agwagwa, uwa a baya, 'ya'ya a gaba. Karai haka na gaban shi ya san hanya, inda rami ya ce wa yara a haka rami rami, amma a ce wanda bai san haya bane a gaba. Alhaji Muhammadu Sani dan Alhaji Haya Jingir, kan mai yadda mu bi ta 'ya'yanmu, mu bi Allah. Sheikh Yusuf Sambo, Waziru su riƙe mataimaki na ɗaya, kar ka bi ta 'ya'yanka, ka bi Allah. Sheikh Sa'id Hassan Jingir, mataimaki na biyu, kar ka bi ta 'ya'yanka, mu taru mu bi Allah. Wanda duk Allah ya marbaiwa muke sauraron wa'azi, mazan mu da mata, kar ku bi ta wani Allah, mu bi Allah gaba ɗaya. Kar wani a cikin mu ya ce ya yi fushi, kar ku yi fushi. Wallahi tallahi wannan magana gaskiya ce. Yawwa, a yi haƙuri abu Allah. Allah ka taimake mu. Ba za mu iya ba fa sai Allah ya taimake mu. Da Allah ku sa mu gaba da roƙon Allah, Allah ya ƙara mana haɗin kai akan gaskiya. Tun ranar da na kira na ce wancan ya can, wancan ya can, na ce a ku dawo, na ce mu haɗa kai, sai na ce akan gaskiya. An tuna akan gaskiyan nan fa, a nan magana take fa. Jama'a, wallahi dan mutum yana aikin Allah, wallahi za a iya ganewa, za a iya ganewa.
An yi lokacin da duk Jos ɗin nan za su bi da wai kamata suna malam yana wa'azi, wallahi tallahi duk Jos ba mu da masallacin juma'a a wancan lokacin ɗaya, sai dai mu je Gurum ko Saya ko Dilimi ko Bukur. An yi haka ko ba a yi ba? To ko Mai Adeko ko Nasko da ko to, amma yanzu a cikin ƙwaryar Jos da nan kewaye kurkusa, masallacin juma'a muna da gudana kai na idi ma muna da sama da 33. In ka je muna idi sai ka ce a nan Jos ɗin take. Ai sannu ba ta hana zuwa, komai nisan dare. Allah ka taimake mu. Yanzu yaran yanzu nan masu ba su san wahalar izala ba ai. Kai yanzu manyan ma wa'yansu har da furfurarsu. Malam Lawal Ƙala Rawi ya fi su sanin izala. Domin yana karatunsa a Shahuci. Sai dama ɗan izala ne a ɓoye. Suna aran gama da wani sufi. Yana jefa shi sama, yana ba shi guri, yana faɗuwa. To lokacin nan ba su in an zo ta ma tura mulkin mallaka sun hana a taimaki malamai, in ba a samu mai dauriya ba sai riƙa naɗa guru da laya yana sayarwa a gurin wa'azi. An yi haka da wataƙila yanzu ma wasu ba su tuba ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya keɓo bayi. Sai wani shi Malam Mudi sai ce wa Malam Lawal Ƙala Rawi, akaramaka Allahu, ya ce ma'aka. Ya ce wasu yan izala sun ce wai a daina ɗaura guru, a daina ɗaura laya da kambu. Yaya hukuncin wannan malam? Ya ce Malam Mudu kai, ya ce za ka ɗaura gurunka, ka ɗaura gurunka da layaka, kana da imanin irin na 'yan izalan ne kai? Ya ce banda ɗan izala waye zai ci mil kaza a moto, ga ƙura, ga yunwa, ga ƙishirwa, idan ya sauka a garin ya tarar da masu sana'ar yanka tsire suka sashi a tukuba suna ce a gashe. Aka ce gashi mun ga kana jin yunwa kuma kuɗinka da ɗan aljihu, sai ga a gashe. Sai ce waye yanka? Ji Malam Lawal Ƙala Rawi. To ya san mu kenan ko bai san mu ba? Amma yanzu fa wani ɗan izala akan lauma tuwo wallahi sai a ta tsiya da shi, sai ka ce ba ɗan wa'yancan ba ne ko kuma jikansu. Wannan ciye-ciyen da lashe-lashen ba dabara ba ce. Wato wanda suka kafirce wa Ubangiji su ne suka rude akan magana me za su ci, me za su sha. Yawa al'aqilu ya kulu liya isha wal jahilu ya ishu liya akula. Mai hankali da ya san duniya ba gudun zama ba, wallahi shi ba dan sai an ci abinci a iya rayuwa, a tashi tsaye a yi karatun Alƙur'ani ba, da sai daina ci ma kawai. To in bai cin ba, ba zai iya ba, to sai ya ci liya isha dan ya rayu. A wagawawa shi kuma wai duk rayuwa nan wai dan ya ci kawai, dan ya sha, dan ya ji daɗi. Ka ji wawa. Allazina kafaru yatamatta'una.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Kiyaye mu. Wallazina kafaru, kuma wanda suka kafirta ba su da kan gado. Wasu zato suke kawai abinci, abin sha, a ci daɗi, a yi kaza, ko halal ko haram, gani suke nan ne daɗi. Su kwanta da waccan, su kwanta da waccan, da aure ba aure, Allahu ya alamu, gani suke wannan ne jin daɗi. To wallazina kafaru, wanda suka kafirta, kun ji mugun sunansu, ya tamanta'una, daɗi suke ji, wa yakuluna, suna ci hayam hayam, kamata akulul an'amu, kamar yadda dambobin ni'ima suke ci, Ba la'akari. Raƙuma, shanu, tumaki, awaki, in aka zuba musu dusa, ko ɗazu aka yanka taure ɗanta, ko rago ɗan tinkiya, ko bijimi ɗan saniya, ɗazu-ɗazu nan fa in ka kawo musu dusa, hayam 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 hayam, suna ci. Ina mutuwar ɗanki? Ke akuya, ina subinsu? Ke saniya, ina dake? Ke tinkiya, ina rago? Ya kuluna, suna nan suna cin abinci kamata kullum a namu, kamar yadda dabbobin nema suke ci hayam hayam ba tunani. Raƙuma, shanu, tumaki, awaki ba tunani. Amma Allah bai kawo albaha'im, dabbobin daji ba. Dan shi zomo, kowa ya ci zomo fa, dan baya sake. In ya fita a guje, don kaga ka ƙure ma gudu ka ci shi, to kai ma ka ci gudu, ko ba haka ba? Wani malam a aikin hajjinmu nan na bana, in ya je dinga ɗawafi, ya gama wannan ya sake wani, ya gama wannan. So ne ce masa, kai wani irin jiki ne da kai? Ya ce Allah sarki. Ya ce kai gama kalla, kai ka san kuwa sana'ata? Ya ce ni fa mafarauci ne, sai na ƙure wa zomo gudun kama shi. Ya na zo in ga ɗawafi gashi zan yi shi in samu lada, ban san ran da zan dawo ba, in yi da wasa. To ga ɗawafin mafarauci ai abu na yan gari ko nan da can sai kaga suna gunsan ce ina dan nafe, dan keken nufe ya ɗauke su, wai sun gaji. To in ka saba ci din ma mu yi ci irin na musulunci, abin da muka samu muka ci mu gode Allah. Kai wallahi wa'azi da amfani. Satin nan da ya wuce jaridu suna sanar da labaran ƙasarmu, sun ba da labarin yadda masara ta sauka a jarida. Allah ya musu albarka. Sun ba da labarin haɗuwar farashi a jarida. Allah ya musu albarka. To wa'azi ya kuka ga amfaninsa? To da shirin aka yi fa.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Wa zakir kuma ya Rasulullah ka tunatar, fa inna zikra, domin tabbat tunatar da bayan Allah da ayoyin Allah ba za a iya faɗa ƙarba. Tanfa'ul mu'minin, wa'azi yana yi wa masu imani amfani. Allah waja'alna minal mu'minina wa ja'ala ahlana minal mu'minati. Jama'a, gwanaye na fa sun yi aiki. Muslim, Muslim. Jama'a, dan Allah idan za mu yi, ni dai yanzu ko guri nake tafiya, in ka gana miƙa jikina ga wani ya taɓa min da sunan magani, sai na nemi musulmi. Sai dai in ban samu ba, in ban samu ba kuma ad-daruratu tubihul mahzurat. Amma an ga mutum yana kartar ƙasa yana neman ran musulmi, in je in kwanta in yi rigingine, kai wannan kasada ni dai ban da ni. Haka ne ko ba haka ba? Ko ina mu je mu kwanta, in kunne ya ji. Kun ji ɗaya? In za mu zaɓi wakilin unguwa, mu zaɓi musulmi. Ni na ra'ayi kenan, kuma saboda addinin musulunci na gaya muku. Al-muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ka zage ni akan wannan, na yarda da zagin naka, amma ni na bi sunnar manzo alaihi salatu wassalam. Mu yadda da musulmi yan uwanmu. Ka san ban ce fa yadda da munafiki ba, na ce musulmi. An gane? To in siyasa ce muka ga an kwatsa da masu kashe musulmi da waɗanda yake shi ma musulmin ne, wancan musulmi suka tsaya a matakin ƙasar, jama'a in za mu yi wa dan Allah ina za mu zaɓa? Musulmi da musulmi. Ganin dama Ko ya ci ko bai ci ba, mun yi addini. Haka ne? To da na ga Ahmad Bola Tinubu ya zaɓi Kashim Shettima, na ga musulmi da musulmi, na leƙa, na leƙa, aka ce ai shi ɗaya ne ya yi wannan ƙarfin halin. Na ce to, Muslim Muslim, kun san na faɗa haka. Wallahi har waɗanda ma ba musulmin ba wa'yansu sun san na faɗa haka. Dan da Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima suka zamanto shugaban ƙasa da mataimaki, sai ga wa'yansu har fastoci har zauren gidan da nake daga Niger Delta wanda ba musulmi ba suka zo, sai ya ce Muslim Muslim da ka faɗa shi ya kawo mu, mu ce Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka. Na ce to ko musulmi ne? Suka ce su ba musulmi ban. Na ce ya aka yi haka? Suka ce mun gane a musuluncin akwai adalci, a musuluncin akwai gaskiya. Suka ce shi yasa muka zo. Yana nan an ɗauka. Malam, ka ɗauka ko baka ɗauka ba? To wata ran ma ka nuna.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Wallahi Ahmad Bola Tinubu, Allah ya mar albarka, Allah ya ƙara mar fahimtar musulunci da aiki da musulunci da tasirin musulunci a zamanin rikawarsa. Mataimakinsa Kashim Shettima, Allah ya mar albarka, Allah ya ƙara tsayar da mu gaba ɗaya akan Islam. Allah ya sa abin da muka faɗa na baki shine a zuci, shine a aiki. Jama'a, mu wa shugabanninmu addu'o'i. Ko yi wa shugaba musulmi addu'a shi ma an manta. To na gane wasu sun manta a ce musu musulmi ma suna faɗa. Kai, dan Allah ku dawo gida, shirman ya kai shirme, ku daina. To duk ɗan Najeriya musulmi har wanda ba musulmi ba, a makon nan sai muna taka da ƙarfi. Kasan tura mulkin mallakan Birtaniya sun yi mulki a Najeriya shekara 60. Wallahi da Kashim Shettima ya je Majalisar Ɗinkin Duniya, a ce yaya ka zo? Ya ce shugabana ya turo ni, shi yana can an yi ambaliya ta ruwa a ƙasar mu, ya ce shi zai zauna ya lura da wannan, ya ce ni yaro zo. Wala da ya kwance-kwance ya kyakkyawar shiga fara da fara, ya kafa ƙube zanna bukar taɗinku, ya dinga raraka wa turawa turanci. Ya ce shi yana da damuwa da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce na ga taban layinta. Ya ce wannan majalisar da muka taru ya kamata kowane ɗan adam a ciki ya zama ana kallonsa da haƙƙi kamar ɗaya ɗan adam. Ya ce to ya ake kashe wa'yansu kun ƙi magana, wa'yansu kuma ko ya aka taɓa su sai ku tashi ca ku ce aka ba musu doka. Ce to duniya yanzu tana kokwantan Majalisar Ɗinkin Duniya ba da gaske take yi ba, akwai 'yan lele a cikinta, ji Kashim Shettima. To jama'a, duk haushinsa da suwana suke ji, ya kamata ai kuma da takwabinku cikin kube. Ko bai ciro kitse a wuta ba. Ahmad Bola Tinubu ya tura amintaccen sai ce je ka, kai ne mataimakina, ni tun da an yi ambaliya a Najeriya zan zauna sai na kafa wa jiha kaza da jiha kaza da jiha kaza kwamitoci a lura kuɗin da na bayar ina yake. Ya faɗa. In za ka faɗi komai ta ja maka. Ban gaya maku shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu ya ba da biliyan 10 10 ga wasu ma'aikatansa. Suwa kenan jama'a? To kaji ma, ashe ko kun fi ni ma sanin wayanda aka ba. Sananniyar magana ce jama'a, miliyan 10 ƙaramin kuɗi ne. Bayan wannan ya kuma taɓa ba su biliyan 7 7, haɗa 7 da 10.
Ya taɓa ba da biliyan 5 5. To ga 7, ga 10, ga 5, 22. Saboda ni ɗan Muslim Muslim ne na faɗa ko ya yi. To tun da ya yi, in kuma da ba kwa sansan za ku yi adalci, a ce ya yi ko a ce bai yi ba? Ya yi. Ta komai nisan dare, wai wai an ce fa za a kira ministoci, an ce ku manya-manyan kun nan ga su an ba su kuɗi, an ji shiru. Ya ce to ku kuma ministoci ku zo, ku ne da na naɗa ku da kaina, in ji shi wai. Ya ce kuma ga kuɗi kaza kaza, duk ku kai garuruwan ku. Wayansu suka ce wannan ma wai fa yawwa. To sai ya ce zai bincika. Kaga wallahi ni gabana bai faɗi ba, dan ba kwabansa a hannuna. Alarama kai kashi cikinka ya tsure. Barista Aliyu Sange, ka damu? Wallahi mu garau. Kowa ka kira shi gidan sarki ya tuna meye laifinsa. In dai ba ku ci ba ko kuma bai ba ku kuɗin ba, kuma ku yi ta tama zuciyarku ɗaya, ku je a daddare. Kuma da ikon Allah, su ministawa na da wancan masu cuta, kwanan mulkinsu watakila ya ƙare, ko ya bar su dai don su cinye, ko ya bar su. Asiwaju ja gaba ma matsa mara gaskiya ka ƙarfafi mai gaskiya, amma dan Allah. Kar ka yi dan kabilanci, kar ka yi dan son zuciya, kar ka yi ta layin da musulunci bai yarda ba. Dan musulunci ya ce a yi adalci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kar mu cuci kowa. To ka bi na musuluncin nan, kar ka cuci kowa, kar ka talafar da kuɗin Najeriya a cikin shiru. Wa'yansu sun gwada ba ta kai musu ba. Ko ba wanda suka ce to a basu da Allah, a basu da Allah. To zo yi mana fasara kuma: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhabul iman. Shin Allah ya nuna shugaba kar ya amfani da ƙarfin mulki a zaƙulo wa 'yan ƙasa haƙƙinsu? Wallahi ranar da na je na ga sauƙin kan Ahmad Bola Tinubu, har gidansa na je. Yau namu ya samu jama'a inda wani zai je hana mu shiga, shi yana hana mu ne. To da an yadda ba sai jan faɗi gaskiya ba. Na je na ce masa, ranka ya daɗe, ga wani alheri mun ji mu talakawa, an ce ɗan Najeriya ya yi matatan man da duk ƙasashen duniya sai dai a yi kamata, shi ne Aliko Dangote. Don Allah na ji ana wani kishin kishin, kar ka yadda ka hana wannan, ba dan ne ba, ka yi dan Allah. Ya ce insha Allahu I will do it. Ya nuna mana, ya ce to ruwa tunda kana wa'azi, to duk wani yaro mai shan mama ka ga mutane karin ran da ya haƙori ya ciji uwa. Na ce zan faɗa. To na faɗan ko ban faɗa ba? An gane Hausar ko ba a gane ba? Matatan mai ta Aliko Dangote, Allah ya kwalalo mata albarka. Wallahi Alhaji Aliko Dangote ya ce kai, ya ga sharrin Bature. Ya ce da ya je ya ce yana son zai matata a Najeriya, da suka ringa kafa ma dokoki da kansa, ya ce to a bari. Ya shiru kamar ba zai ba. Sai ce to ai Afirka ai ƙasa ce ta Allah, Barin ratsa Afirka lalle ko in ga 'yan uwana da suka yi karatun da za su iya ginawa. Wallahi da ya zo nemawa a Afirka sai ga su da yawa. An yi ko ba a yi ba? Bature ne ya yi? 'Yan Afirka ne? Da baturen da 'yan Afirka halittar waye? Basira da ilimi kyautar waye? To don me suwana suke karaya? Don me kuke karaya? A ce kamar mu ɗin nan ba mu taɓa shan giya ba, ba ruwanmu da matan banza, ka ce za ka haɗa mu da shagiyaye? Wane shi? Duba. To haba jama'a, Allah ya ƙara mana imani. Wannan ma'aikata Allah ya mata albarka. Kar mu dinga zagin namu. Da ya zo ya yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai dangi na fitowa, Muslim, Muslim. Sai ga shugaban Jordan Muslim ya tashi a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya ce wannan majalisa duniya ta shiga kokwantanta. Ya ce an sa sa rai. Ya ce a gurin nan akwai wanda aka ware su an mai da su 'yan lele, ana kashe mutane sun yi shiru. Ya ce nan da aka tarwatsa Isra'ila muka ga janar-janar sun sha wuta. Ya ce sai aka ce abin da Gaza suka yi bai kyau ba. Ya ce cikin wanda ya ce bai kyau ba har da 'yan Jordan. Ya ce amma daga ranar yau mutanen Gaza nawa aka kashe, mai Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake faɗa? Mu kuma wai sun ɗaure mu, wai ba za mu je mu kai wa 'yan uwanmu abinci ba, wai idan mun kai musu abinci mun kai makamai. Ya ce ina gaya wa taron nan, na fita daga nan na je gida zan kai wa mutanen Gaza abinci. Ya ce abinci ba shine makami ba. Ya yi daidai ko bai yi ba? Ana hakan da Muslim, Muslim. Wala musulmi daban, kafiri daban. Musulmi daban, kafiri daban. Wanda kafiri wa zai goyi bayan bature a ƙona ƙasarsa? Ya kamata mai imani a haɗa baki da shi a ƙona ƙasarsa? Ko ya ce maka shi musulmi ne, ta watakila musulmi ko munafiki. Jama'a dawo gida, kar mu cuci musulmi, kar mu cuci wanda ba musulmi ba. Jama'a mu yi gaskiya. Manoma 'yan uwana, ina godiya da mutanen birni da na karkara da na ƙauyuka. Samari sun tashi tsaye suna kama miyagu. Ko ni kaɗai na ji? Allah ya muku albarka matasa. Wanda suka yi ɓatan kai, wanda suka gudu suka tsallake suka wuce Chadi, kuma a can ɗin ku tuba. Kar ku ƙara zuwa mana ƙasa da ɓarna. Gari ya waye, tsoro ya yaye. Yau za mu zauna a dinga zuwa ana kashe mutanenmu, ‘ya'yanmu kuma wai su zauna wai za a san musu ɗan wani kuɗi. Kai gwamnatin Najeriya ga shawarwari, ku yi hankali da mai jan kunne, ko daga Ingila yake ko daga China. In kun yarjejeniya da su, sun zo suna gyaran hanya a ƙasanmu, suna tsintar zinare, azurfa da yawa, sai su kai garinsu. Kuma kuna yarjejeniya da su a yi makarantu, a yi asibitoci. Shugaban ƙasa, ka je ka duba, 'yan China na asibitocin, 'yan Ingila na asibitocin, 'yan Amerika na asibitocin. Ina alkawarin da aka yi da su? Ya za su zo su ɗebe mana arzikin ƙasa, su bar jama'ar mu ba lafiya, su ɗebe dukiyar da za a yi asibitoci ninkin ba ninkin, ba a yi ba. Ina 'yan boko da kuke ta zagi na? Ga ku da masu ilimi a cikin ku da sauransu, ku rabu da turawa. Mu kama Allah gaba ɗayanmu, kar ku manta zumunci, kuma na dictionary na Hausa, mu yi karatun Larabci, mu fahimci Alkur'ani mai girma, mu daina raina kanmu. Na zo kana ce dokta dokta, sai ka dawo gari kana cewa a je a gina maka masallaci a dinga baka tuwo da shinkafa, zo mu tafi wa'azi. Kuma ba lallai ne ka samu shinkafa ba. Awa abin duk da muka samu muka taba mu taba. Jama'a, akwai Kama da wane ba ba ta wane. Wallahi na san ƙungiyar da shekara wato sama da 47 aka yi taro, ina gun taron a can da muke kiranta Gadon Lauya, da aka ce a yi Sardauna Memorial, aka tara kuɗin. Inyamurai ne suka tara? Kafirai ne suka tara? Mu musulmi ne muka tara? To kowa cikin jagorori ku je ku gani, ana karatu a gun? Musulmin ne a gun? A'a, a'a. Sardauna Memorial ina take? To kai da magana jama'a. Ni wane, ni ne wane, ni ne wane, ni ne Izala, ni ne kaza Jama'atu, ni ne kaza Ansaruddini. Ba wannan ba, me kai? Me kai? Inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Duniya gidan aiki ce. In ka ce kai ne Izala, ina aikin da kai? In ka ce kai ne Jama'atu, ina aikin da kai? In ka ce kai ne Ansaruddin, ina aikin da kai? In ka ce kai ne soja, ina aikin da kai? In ka ce kai ne shugaban kasa, ina aikin da kai? In kin ce ke ce mata aure, ina aikin da kika yi? In kai ne ka ce mai mata huɗu, ina aikin da kai? Inna ma hiya amalukum. Ina kawo nan duniya ayyukan ku ne. A ce mutum na kira ni sai shi wane, shekara 40 baka da makaranta. Jama'a, kun san muna da tafiya musabaka. Ku duba yadda muka cika duniya da musabaka. Wai an fara wani mitin na munafunci, ku je ku ce da su Alhaji Sani a dawo a kwatsa. Wane ku? Wane ku? Wane ku? Kowa ya ce kai da tsoka ya taɓa nasa. Ko mun yi aiki na wani ne? So nawa na tsaya a gaban ku na ce yanzu muna da ɗalibai sama da miliyan 7. Ka zo ka ɗauko takardun ka dogama in baka gani ba. To wannan shi ma wancan ɗin ya faɗa mu gani. A nemi aikin da kai a rasa. Ka zo ka ce a to yanzu a haɗa da na wanda bai yi ba da wanda bai yi ba. Mu ba 'yan communist ba ne, mu musulmi ne. Wa qul imalu fa sayarallahu. Lokaci yayi ko?
Shikenan. عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa qul imalu, Allah ya ce annabi Muhammad ka gaya wa musulmi ku yi aiki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka zo ka bincika makarantunmu na tahfizul Qur'an, na ibtida'iyya, na firamare, na sakandare, na NCE, na haya Islamic, ga jami'a. Sai ka zo ka ce a za a hada da naku da namu. Ina nakan da babu da akwai a hada. Kai ma za ka shiga fada da izalan ne? Wai an naɗa wane ya zo ya gaya maka, wane dan Allah kar ka zo. Wallahi mu aikin mu muka yi, Allah ya taimake mu. Mai san irin wannan aiki ya yi nasa. Wa muka riƙe wa hannu? Dan me za ku riƙa mana munafunci? Har mu tun da su wane ma sun ce suna da musabaka, su wane ma sun ce suna da, a haɗa ta zama ɗaya. Kai za ka samu? Yanzu mun samu muna haɗa da mata, muna gaya wa mutum sakamako tun bai ci ba. To adalcin za a bari a koma rashin adalci? Kakka zo gurinmu, kakka zo gidana. Ya kamata in gaya maka gaskiya. Shi wanda ya ce ya dawo cikinmu, tambaye shi nasa. Ran da na zo na ce za mu haɗu, akwai wani a Gombe, sai ce to mu dai in za a haɗu kowa a bar mar makarantarsa. Na ce wa ce maka muna neman makarantarka? In ba a manta ba akwai wanda ya faɗa. Yanzu ne kuma ta gare Za ka zo ka zai waya ɗaya boka baka da kamai, wai ka zo ka shigo cikin mu dan ka ɓata wane kai. Allah saka wa Sheikh Yusuf Sambo riga ciki akwai da'a. Zai zo min da wani mutum na ga rago ne, ya ce wai ga wannan ya ce zai dawo. Na ce a'a, ya shiga tawagarsa su yi. Mu ma muna nan, sari'u ila magafiratin min rabbikum. Mu muna tafiya akan neman gafarar Ubangiji mu, sai mun riga su shiga aljanna da ikon Allah. Su ma su taho ma yi hira a aljanna, Allah ya nufa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.